السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ga musulmi a duk inda wannan sauti ke kaiwa daga wannan masallaci mai albarka, muna muku salama ta addinin musulunci kamar da ya gabata, kuma muna muku lale marhabin da wannan haɗuwa mai albarka da take matashiya domin ci gaba da yin daga cikin manya-manyan ayyukan da aka san masallaci bisa gare su tun zamanin farko, shine karanta da tauhidi, ba shirka, sunna ba bid'a. Alhamdulillah, insha Allah wannan masallaci a kowace rana mai kamar ta yau zai dinga gabatar da waɗannan karance-karance, wanda a yau na zo domin in ga wannan masallaci saboda na jima ban biyo wannan hanyar ba, saboda ban ma san da samuwa ga wannan masallaci a wannan wuri ba. To na ji labari ne kuma na san ina tsammanin haka ko da ma, saboda mun san akwai 'yan uwa cikin aƙida waɗanda aikin su kenan. Da ina so ka kasance, to insha Allah za ka samu alkhairi wajen, za ka ga aƙida a wajen, za ka ga faɗi tashi domin tabbatar da alkhairi a wajen. To kuma na zo na ga wannan masallaci, alhamdulillah, masallaci ne wanda a lalle tabbas ya ginu saboda ababe guda biyu. Kamar da muke gani, ya ginu a ɓangaren gini ne, kuma ya ginu ta ɓangaren wanda suka tsaya kan wannan aiki kuma suke jagoranta wannan lamari. Allah saka musu da alkhairi, Allah shi tabbatar da manufa daga masallatai daga wannan masallaci. Kamar yadda watakila aka ji a cikin sanarwa, darussan da daga wannan majalisi za mu dinga gabatarwa darussa ne game da abin da ya shafi tauhidi, ba shirka, sunna ba bid'a. Darussa ne game da haƙiƙanin abin da bisa ga sanadiyya ta yi Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljani da mutum. A yau a matsayin matashiya ina son mu kalli wannan ƙadiyya ta tauhidi, mu yi mata kallon gaba ɗai, mu yi mata kallon jumlaci kafin darussan musu biyu domin su gabatar ita a fayyaci. Ya da kyau mu san cewa tauhidi ba a cikin rayuwar mu yake ba. Tauhidi shine rayuwar tamu. Wasu lokuta saboda rashin ƙaddaro ababe bisa ga haƙiƙaninsu, mutane suna cewa addini a cikin rayuwarsu yake, wanda bisa ga cewa addini a cikin rayuwarsu yake, kenan a cikin rayuwar tasu akwai abun da ba addinin ba ne, saboda daga maganarsu sun nuna cewa rayuwarsu ta fi faɗi bisa ga addini, har ya kasance shi addinin wani ɓangare ne na rayuwarsu. Masu irin wannan tunani za ka ji suna rabewa tsakanin ababe na rayuwarsu, suna cewa nan magana Allah ce ko kuma nan ba magana Allah ba ce. Wasu lokuta ma suna iya ƙalubalantar masu kawo musu magana Allah a cikin wani ɓangare na rayuwa da cewa ya za ka kawo mana magana Allah ne, ai wannan ba magana Allah ba ce. Saboda mi? Saboda ba su ga addini shi a rayuwar gaba ɗaya ba. Da sun kalli addini shi ne rayuwar gaba ɗaya, za su ga har bayan ɗaki sai da bi su ya gaya musu ga yadda aka yi, don su gano babu wani ɓangare na rayuwar tasu da ba addini ke jagoranta ta ba. Amma domin shirya mutane hanya zuwa ga bin son zuciya, sai aka zo da maganar addini da kuma rayuwa. To menene addinin? Menene rayuwar?
Haka kai suna kallon akwai ababen da na duniya ne, akwai ababen da na lahira ne. Alhali ita duniya kacokam a wajen musulmi don lahira an kai ta, domin a shirya tun nan, a yi aikin ƙwarai tun nan, a nemi kusanci zuwa ga Allah tun nan. To a matsayin matashiya ya kamata mu san cewa tauhidi ba wani ɓangare ne na rayuwarmu ba, tauhidi shine rayuwarmu gaba ɗaya. Za mu kalli abun a jumlaci. Na ɗai, a cikin tauhidi mukan karanci ababe guda uku. Na ɗaya akwai tauhidul rububiyya, na biyu akwai tauhidul uluhiyya, na uku akwai tauhidul asma'i was sifat. Sai dai menene alaka tsakanin waɗannan ababe guda uku? Abin da ke shine alaka tsakanin waɗannan ababe guda uku. Na ɗai, da tauhidul rububiyya aka fara, saboda ita ce babbar hujja ga Allah subhanahu ta'ala na a kaɗai tashi da bauta. Domin bauta bautacce za ka yi gawa ga Ubangijinka. Waye Ubangijinka? Wanda ya halice ka, wanda ya baka dukkan abin da baka rayuwa sai da shi, ya tarbiyantar da kai ɓangaren ruhinka, ya tarbiyantar da kai ɓangaren jikinka, shine Allah. Allah subhanahu ta'ala ya kira haɗa shi da wani ne a cikin bauta zalunci, saboda muna bauta domin mu biya haƙƙin halitta. To akwai taho mu gama, akwai tanyo daga wani Allah zuwa ga Allah a cikin halitta ka? To bisa ga wace hujja za ka haɗa Allah da wani Allah a wajen biyan Allah? Zalunci ne bisa ga dukkan abin da muke iya fahimta cewa zalunci ne. Yayi mu shi kaɗai da muka zo biyan haƙƙin halitta sai muka haɗa da wani nai. Shi wannan wanin mi dangantaka ta da alaƙa ta yi da halitta, balle har mu biya haƙƙin Allah subhanahu ta'ala tare da shi. Shi yasa ake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat. Kace musu yanzu kuna ganin ababen nan da kuke bauta ƙasa ga Allah subhanahu ta'ala, me yasa ba min ghairillahi ba, me yasa min dunillah? Saboda shirka ce irin wanda muka sani yanzu daga wasu daga cikin masu jingina kansu zuwa ga musulunci, cewa lalle Allah guda ne, sai dai zunubanmu sun kai Allah subhanahu ta'ala bai saurarin irinmu, amma akwai irin malam wani da malam wani da malam wani waɗanda su ga su mutane ne irin, amma ko ɓangaren halewa da alaƙa da Allah subhanahu ta'ala sun wuce, suna saurarin mu, su kuma Allah na saurarin su. Aka haka bari mu riƙe su, su kuma su riƙe Allah. Kun ga bisa ga wannan itikadi wasu ne da lalle ƙasa suke ga Allah, amma kuma sun hisu. Daga nan magana min dunillahi ta zo. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah. Min dunillah ƙasa ga Allah, bisa ga itikadin su sun himu ba su kai ga Allah ba, suna sauraron mu, Allah na sauraron su, saboda mu riƙe su, su riƙe Allah. Kun ga ba ana magana min ghairillahi ba, ana magana min dunillah. Sai Allah ce aruni madha khalaqu min al-ard, ku gwada min mi suka talita daga ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da wani taho mu gama a cikin halittar samai. Menene Allah subhanahu wa ta'ala yake jawo hankali zuwa gare? Allah subhanahu wa ta'ala jawo hankali zuwa ga Tauhidi na cancantai ni kaɗai, saboda ni kaɗai ni halittata, duk bayi bayina ne. Ya za a yi duk bayi bayina ne, sannan kuma wajen biya na haƙƙi kuma sai a haɗa da wani wanda shi ma cikin bayin ne, bai da taho mu gama cikin kayana, babu tanyo, babu wani abu da nashi ne, komi nauni. To wannan mas'alat idan muka ɗauke ta muka dibi waɗannan kashe-kashe guda uku, za mu ga alaƙa da ke akwai tsakaninsu. Na ɗai, idan sharaɗi ya kasance daga bakin biyu zuwa sama, aka ce sai an haɗa ababe daga bakin biyu zuwa sama a matsayin sharaɗi, to ko nawa an ka samu idan ya kasa daga wannan adadi, har yanzu ba sharaɗi. Aka haka muna buƙatar waɗannan dangoga guda uku kafin mu kasance masu tauhidin da annaba su karantar. Mu kaɗaita Allah a cikin abin da keɓantai na rububiyya tai, mu kaɗaita shi a cikin abin da keɓantai na uluhiyya tai, mu kaɗaita shi a cikin abin da keɓantai na sunaye ne da sifofi ne da jinsin ayyuka ne. Uku ake buƙata. To tunda ko sharaɗi ya kama daga bakin uku ɗin nan, sharaɗi ya kasance uku ne ba ɗaya ba, yanzu uku ɗin su a sharaɗin. Saboda duk wanda ya zo da ƙasa ga uku, daɗa ɗaya ya zo da shi ko biyu, to bai da tauhidin da annaba su karanta. Shi yasa idan ka diba ba a musulunci da tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya shi kadai, a ce saboda ka yarda da Allah subhanahu ta'ala shi kadai ke a cikin rububiyya tai, sai ka zama musulmi. Domin irin wannan tauhidi ko Iblis bai musu ne, musu daga zuciya bai yiwa, saboda asasi ne fidira. Fidira ba ta ƙarya, ana iya canza ta bisa ga zahirinta, amma ba ta gushewa tana yado gaskiyarta. Hatta da Fir'aun bai iya musun wannan a cikin zuciya ta ba. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Fir'aunu ma bai iya ya kalubalance fidira ba, yayi musun tauhidin Allah a cikin rububiyya ta ba, daga ƙure zuciya ta ba. To kun ga da a ce ƙasa ga uku ɗin nan na isa a wajen tabbatar da tauhidin da annaba suka zo da shi, da ya kamata a ce irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab da sauran mushrikai, ya kamata a ce masu tauhidi ne, saboda Allah subhanahu ta'ala ya shaidi samuwa ga irin wannan nau'i na tauhidi a cikin zukatansu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kuma wallahi da zaka tambaye su, ko kuma wallahi da za ta ɗoro ka tambaye su, waye ya talita sammai da ƙasa? Wallahi ba wai ba inki za su ce maka Allah. Nan la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah, tunda magana ce aka yi ta kadaita Allah a cikin rububiyya tai, wato za su ce maka Allahu khalaqahun, Allah kadai ya talita su, tare da gabatar da Allah bisa ga halitta. Ta amma me yasa ba su kasance musulmai ba? Saboda sharadi uku. In ko sharadi ya wuce ɗai, to babu ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun sharaɗin da a sharaɗi. Idan muna buƙatar sharuɗa uku domin tabbata abu, duk abun da aka samu na adadi ƙasa ga uku ɗin nan, sharaɗi bai cika ba. To ba a musulunci da tauhidul rububiyya shi kaɗai. To amma sai da shi kuma aka musulunci. Shi kaɗai bai isa, amma kuma sai da shi. Alaƙar ke akwai tsakaninsu, hujja Allah subhanahu ta'ala, da babu wani wanda ya isa gobe kiyama ya kawo hujja akan Allah subhanahu ta'ala, shine kadaicin Allah a cikin rububiyya ta tun daga halitta ka da dukkan sauran abubuwan da suke tasirin rububiyya ne. Ba su musantuwa don ba nemo su aka yi ba, ba su musantuwa saboda kai wani ɓangare ne nasu, saboda kai halitta ce ga Allah subhanahu ta'ala.
Fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Baka musun fidira. Sannan kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kaga nan bisa ga ayyukan da suka bayyana waje nan maganganu da ayyuka, amma ko kafiri yana ji cikin zuciya tai bai samu isassa ansa ba, bai samu gamsassa ansa ba. Yau sai kafiri ya musulunci ka ce ya samu kwanciyar hankali a cikin musulunci, saboda baka iya yaƙi da fidira. Amma kana iya ƙarya da komai, kana iya ƙarya ka faɗi komai kamar da Fir'auna yayi, amma kana ji cikin zuciya cewa baka kammala ba, kana jin ansa bata zo daidai ba, kana jin lissafin bai yi basi. Allah subhanahu ta'ala ya ba su dukkan abun da ba su iya rayuwa sai da shi. Bisa ga wannan asasi su ne bayi, shi ne Ubangiji. Allah subhanahu ta'ala ya tarbiyyantar da su tarbiyyar jiki, tarbiyyar ruhi, bisa ga wannan asasi su abbayi, shi ne Ubangiji. To mi amma ana ka zama bawa, mi amma ana Ubangiji shine Ubangiji in ba bauta tsakiya ba? To asasi na farko kenan, hujja Allah ta tsayu na a kaɗaita shi da bauta shine ya halicci halittu ne waɗannan da ce ku kaɗaita da bauta, ya kaɗaito a cikin halitta su. Shi da sa'anan sai ce wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban ƙagi aljani da mutum ba sai don su yi ta kaɗaita da bauta. Kun ga bambanci tsakanin illa liya'budun da illa lil ibada. Illa lil ibada ko ba kai kai ba, amma illa liya'budun ya jingina musu aikin, sannan ya kawo shi bisa ga wannan siga don ya nuna za su yi ta yi ne har mutuwa. Da za ka yi tauhidi yau ka bashi gobe ba ka yi ba. Illa liya'budun, sai don su yi ta bauta min, su yi ta kaɗai da bauta har zuwa har mutuwa. Saboda wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bauta ma Ubangijinka. Ka gani, illa liya'budun wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bauta ma Ubangijinka. Ka gani, rabbak waye nan? Shine wanda ya halice ka, shine jagoranka, shine mai shiryar da kai, shine mai baka, shine mai hana maka. To wannan ka bauta mai hatta ya'tiyaka al-yaqin, har mutuwa ta zo maka. Kun ga illa liya'budun, ku dibi sigar da kyau, illa liya'budun, sai don su yi ta bauta min, sai don su yi ta yi. Illa lil ibada, sai don bauta. Wannan aka ko ba gari ka ba. Kawai misali, na buɗe ƙofar nan don a shigo, na buɗe ƙofar nan don iya shigowa da hita daga masallaci. Don wa shigo? Don dai kawai shiga da hita. Kana kai ka buɗe ta amma ba kai zaka shiga ba, ko kai ba kai zaka hita ba. Amma ka ce na buɗe ta don in shiga, yanzu kai zaka shiga. Sai ka kamata mu fahimci a nan illa lil ibada daban, illa liya'budun daban. Domin kana yin abu don wata manufa ko da ba kai zaka yi ba, amma idan kai don kai to kai zaka yi aikin. Illa liya'budun ay illa liyuwahhidun, sai don su kadaita ni da bauta. To illa liyuwahhidun, sai don su kadaita ni. Allah ce ban kage aljani da mutum ba sai don su kadaita ni a cikin abun da keɓanta na sunaye da sifofi da jinsin ayyuka da kuma haƙƙin bauta. Shi na sani ba illa liya'budun, sai don su bauta min. Kun ga an fassara illa liyuwahhidun. To in ko aka ce illa liyuwahhidun, sai don su kadaita da bauta, a sai don su kadaita ni. Saboda ai tauhidul ibada ɗaya ne daga cikin dangoga guda uku na tauhidi. Da ya ce illa liya'budun, sai don su ta bauta min, sai aka fassara illa liyuwahhidun, sai don su kadaita ni. To su kadaita ni a cikin mi? Idan ka ce a cikin ibada, wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ukan kadaitawa. Domin mu a suna wajen mu mun san tauhidi yana da dangoga. Illa liyuwahhidun, sai don su kadaita ni a cikin mi? Illa liyuwahhiduni a cikin mi? A cikin bauta min, a cikin rububiyata, a cikin sunayena da sifofina. Ta amma mi a hikima wannan? Saboda uku din kowane na lizimta kowane. Shi yasa baka je ma Allah bayan ka ikirari da rububiyya tai da kadaici ne a cikin ta, sannan kuma ya kasance baka wata mashi ba, kuma ka samu hujja akan Allah, Allah ya samu hujja akan ka. Saboda uku ɗin nan suna lizimta juna. Illa liya'budun, sai don su yi ta bauta min. Ma'ana illa liyuwahhidun, sai don su yi ta kadaita ni. To a cikin mi tauhidi a wajen mu uku ne, dan gani guda uku: su kadaita ni a cikin sunaye da sifofina, su kadaita ni a cikin rububiyata, su kadaita ni a cikin bauta min.
Rububiyya hujja ce ta Allah subhanahu ta'ala akan duk wanda bai bauta ma Allah ba. Domin mafi tsayuwa abin da ya tsaye cikin zuciyar mutum, mafi ƙarfin abin da ya tsaya mutum bai iya musu ne, ko da ya musun komai, shine bai musun samuwar kai ne. To kai kana cikin rububiyya Allah. Saboda kafirai sun ta musun ababe, amma ta ɓangaren rashin hankali, ta ɓangaren rashin ilimi, don mi kuna neman hujja akan samuwa ga Allah subhanahu ta'ala da kaɗaici ne a cikin rububiyya ta yi, wanda daga nan sai cancanta kaɗai tashi da bauta, amma kuma ku ɗaya ne daga cikin hujjojin rububiyya tashi. Kun yi musun ababe daban-daban, amma ba ku iya musun kawunan ku ba. Ta ai kuma halitta ta ce, ai ba sai kun je wajen neman hujjoji ba. Shi da sa duk wanda ƙetare nan bai taɓa yadda da Allah subhanahu ta'ala, bai taɓa imani da shi. Ku diba da kyau. Walau fatahna alaihim baban minas sama fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Allah ce kuma wallahi da za mu buɗe masu wata irin wagegiyar ƙofa a wani yanki na sama, su yi ni suna tattakawa suna zuwa inda Allah yake. Ashe bai shahida dukkan hujjoji nan bisa bayan ƙasa ba? Ashe bai shahida ba? Sun yadda? Sun yadda? Allah ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasul illa qalu sahirun aw majnun. Haka abun yake. Wa'annan da suka kafirci, ku riba suka kafirci, farko bisa fidira suke suka kafirci. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasul. Haka abun yake. Wa'annan da aka gabanin su wani manzo bai taba zo musu ba, min rasulin, ko guda ne ko biyu ne ko su nawa ne, ko mi daraja ce ko mi girma ne, illa qalu sahirun aw majnun, in ba sun ce dan sihiri mahaukaci kawai ba. Bayan mi dan sihiri? Saboda mi? Saboda mu'jizar da aka bashi, wadda ita a hanyar su fara yadda da shi, da ba su gamsu da ita ba. Mi da saura yanzu? Allah na so ya gaya maka, idan ba ka yarda da shi ta hanyar hujjojin da shi hida ta hanyar manzani ba, ko gwada ma kai ne yayi ba ka yadda. Allah ce da zan buɗe musu wata irin wagege ƙofa a sama, su yi ni suna tattakawa. Me za su cewa? Abun da suka ce manzannin, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Tam za su cewa? Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wallahi da sun ce kawai an muna kau da ido ne. Duk hujjojin da kaji Allah ya ba manzanni don kawo tauhidi bisa bayan ƙasa, ina gaya maka in ka ƙetare su baka da hujja har abada. Ta sun ka turo mala'ika, to ko mala'ika aka turo ya za a ku fahimtai tunda ba tarewa a cikin ɗabi'a? Ku ba da kyau gani, idan mala'ika Jibril ya zo wajen manzon da wahayi, to ko dai manzon Allah sallallahu alaihi shiga cikin wani yanayi kamar da yanayin da ya shiga in wahayi zai zo mai domin ya samu ganawa da mala'ika, zai fita daga hayyacin wannan duniya domin ya gana da mala'ika, ko mala'ika ya zo ya rikide ya zan mutum. Me wannan ka ce muna akwai buƙatar ku yi tarewa a cikin ɗabi'a kafin ku fahimci juna. Manzan Allah sallallahu wahayi zai zo mai, zai shiga cikin wani yanayi da ya hita hayyacin wannan da mutanen da an zagaye da shi da komai don ya gana da mala'ika, ko mala'ikan shi ya zo cikin sigan mutum. Bainama nahnu julus inda nabi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajul. Kun gani, wato mala'ika idan ya rikide zan mutum, to gaskiya ne in ka ce mutum ne bisa ga sifa ta biyu da ya zama haka. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا. كاغني كو كاغني الله سبحانه وتعالى شيك أموت أو بيسا غير سكي ملائكة ريكي دي زمتون الله يتي متون شي بشر متون ne ta huska yana hannu riga da mala'ika, wato wanda adda fata da tsoka da jini ga ya kana ya tabawa. Shi da sa da mata suka ga Annabi Yusuf, Allah ce falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Saboda bashar na hannu riga da almalak. Kun gani, sai Ga wani mutum ya kullu. Kaka ce mai Umar bin Khattab ai bai san mala'ika ba ne, shi sai ce rajul. Kadibi asalin hadisi a wajen al-Imam Muslim. Mun zuwa ya ce musu is'alu, ku yi tambaya. Fahabu an yas'aluhu, sai kwarjini ya kama su, sun kasa tambaya ta. Suna nan zanne, ya tsala alaihim rajul, kawai sai ga wani mutum ya bullu. Bayan ya kare tambaya ta, ka gani rajul, Umar al-Khattab na ba da wani labari, ya tsala alaina rajul, kaka ce to ai bai sani bai ce mashi rajul. Bayan mala'ikan ya kare ya kama hanya, sai mun ce ruddu alayya rajul. To yanzu mun bai san shi ba ne, ya san shi ne. To in baka yarda da hujjojin tauhidi da anka ba manzanni ba, ba ka taɓa samun hujja. Domin cewa a turo mala'ika me zai faru? Allah ce walau ja'alnahu malaka la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun. Allah ce da za mu sanya shi kasance shi manzo ya kasance mala'ika ne, me za mu sanya shi? Da mun sanya shi kasance, to daga nan kuma sai ya zo sai ya ce, sai su ce mashi zo mana da hujja cewa kai mala'ikan din ne. Wala labasna alaihim ma yalbisun. To tauhidur rububiyya ba annaba ka karantar da shi ba, ya kamata mu fice wannan. Ba annabin da aka turo ya karantar da shi. Na ga muku duk abin da ya kasance ilimi ne, shubuha na iya shiga tai. Amma idan Allah subhanahu wataala sanya hujja tai daga garai, ya kasance kai kana cikin hujjojin, to mutum komi kan gara ta bai musun kai ne. Shi sa babu wanda ya taba musun rububiyya bisa gaskiya. Duk wanda ya musun tauhidin abin tauhidin Allah a cikin rububiyya tai, makaryaci ne daga nan. Shi yasa duk wanda ka gani wuta, azaba ƙarya an kai mai. Duk wanda ka gani wuta, azaba ƙarya an kai mai. Wailu yawma idhin lil mukaththibin. Duk wanda ka gani wuta, azaba ƙarya an kai mai. Shi ne sa manzo Allah ya raba rayuwar gaba ɗaya, ya ce alaikum bis sidqa fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa inna al-'abd la yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna al-'abd la yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Mun ya sake umarni da wani abu ko hani da wani abu, an ƙari. Duk kaga wani aljanna sakamakon gaskiya ne, duk kaga wani wuta sakamakon ƙarya ne. Yace ku riƙe gaskiya gadan-gadan, alaikum ay ilzamuha fa inna as-sidqa yahdi ila albir, saboda gaskiya tana kama hannun mutum zuwa ga imani da Allah. Kun ga imani yadda manzanni suka zo da shi, dole haɗa babi guda uku: zuciya da halshe da gaban waje. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الصدق. Sai ce wa innal abda la yasduq, wallahi bawa yakan rufe kafa akan gaskiya, wa yataharra sidq, kuma yana da ya kididdigi ya ga ya gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har akai an rubuta shi a wajen Allah wani irin gudan mai gaskiya, ba sadiqan ba, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wajen Allah wani irin gudan mai gaskiya. Wa iyyakum wal kadhib, kuran ku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin tabbas ƙarya tana kama hannun mutum zuwa ga alfujur, zuwa ga hita daga hanyar Allah. Ko da mun gani ai albirru ne da alfujur. Innal abrara lafi na'im, limadha? Libirrihim, wa innal fujjara lafi jahim, limadha? Lifujurihim. Ka gani, wa iyyakum wa alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr, innal abrara lafi na'im, wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujjara lafi jahim. Sai ce wa innal fujura yahdi ila an-nar, kuma wallahi fujuri na kama hannun mutum zuwa wuta. Sai ce wa innal abda la yakdhib, wallahi bawa yakan rufe kafa akan ƙarya, wa yataharra al-kadhib, har bai kirdi yake yayi ƙarya, Hatta yuktaba inda Allah kadhaba, hatta kai a rubuta shi a wajen Allah wani irin mugun makarici, ba kadiban ba, kadhaba, wani irin mugun makarici. To duk wanda ha gani wuta ya zo, zunubin ƙarya ne za a zata da shi a kai ne. Saboda mi? Ba ka taɓa saba ma Allah sai ka bauta mu wani dai, ko da zuciya ce. Me yasa zuciya kuna ba za ka bi ta ne ka saba ma Allah subhanahu wataala ba? To ya kasance da wani zai zo ya halasta ma haramun ka bi, ya haramta ma halas ka bi. Masu ce tilka ibadatuhum, ashe zuciya ce ta ƙawata ma da shedan cewa yi kaza sabanin abin da Allah ce, yanzu aka bauta ma Allah ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawaha afa anta takunu alayhi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Kadiba ara'aita man ittakhadha ilahahu hawaha. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya barin son zuciya ɗaya daga cikin sharuɗa guda biyu na samun aljanna. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Amma wanda ya ga yayi babba da kai dai, ya ce daga duniya sai Kaduna, ya ce abu ga hannu shi an mutun, wa athara al-hayata ad-dunya, ya ce abu ga hannu shi an mutun, fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. To wannan jahima ce a matattara, al-ma'wa ce a matattara. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma duk wanda ji tsoron, ana karanta maqama rabbih, duk wanda ji tsoron tsayawa gaban ubangiji ne, kaji ar-rabb dun kana al-abd. Haka wa amma man khafa muqama rabbih, duk wanda ji tsoron matsayin Allah da muqamin Allah. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya kange zuciya daga hawan dokinta. Kaji wa naha, ko da ma shi hankali gwamma ne za ka yi, to lalle akwai daɗi nan ne, amma zan rasa na lahira, lalle akwai moriya nan, sai da zan rasa ta can, sai kai mi, sai ka fi ta can bisa ga nan, sai ka bar nan don na can. Yasa aka kira hankali annuha, inna fi dhalika la ayatin li ulin nuha. Daro suna cewa fulanu ma lahu nahiya, wani bai da hankali. Wa naha an-nafsa 'anil hawa. To ku riba da kyau gani, rububiyya ba a ƙaryarta, rububiyya ba wanda ka jin ƙarya game da ita, gaskiya ce, don hujja Allah ta tsayu. To saka tun da rububiyya ta tsayu a cikin zukata, yanzu wa adda hujja kuma ya ƙi bauta ma Allah shi kaɗai. To kun gani, sannan kuma Allah subhanahu wataala da haƙƙi, ɗabi'a ce ta mutum ko da maga kuma ta tushen matsalolin gaba ɗaya mutum. Duk cikin halittun Allah ka san wani ɗan matsala irin mutum? Ka san shi? Ɗan matsala irin mutum ka san shi? To nan ne mutane da aljannu su ne tushen matsala gaba ɗai. Sannan mutum ya yi matsala, shi yasa kuma ya kyautatu shi a jagora, aka halicce shi ƙarshe, ƙarshen halitta, kuma ƙarshen yini, can ƙarshe. Kuma da aka zo saboda mata ta hishe matsala kuma an halicce shi bayanai. Ai mutum a ƙarshen halitta, amma cikin mutane kuma mata su a ƙarshe. Ai sai da an halicci annabi Adam sannan an halitta mai mata ta yi. To ka dibi sifofi na shi mutum gaba ɗaya. Tun farko Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Ibn Kasir ce amana ce ta ɗaukar ibada, ga wajibai ga haramun. Dan Adam ya ce a gwada shi. Allah ce mu muka bijiro da amanoni, ga wajibai, wa zai rungume wajibai da haƙƙinsu, wa zai nisanci haramun, ni ko in saka mai da abun ƙwarai, in kare shi daga mugun abu. Allah ce mu muka taya wannan, nan ne aradna muka taya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce yi kaza, ko dai al'amrul kauni ne ko kuma al'amrul shar'i. Idan al'amrul kauni ne ya ce yi kaza ko zamo kaza, baka ibari, baka sabawa. Innama amruhu idza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. In kuma al'amrul shar'i ne, daga nan wannan abu ya zama wajibi ko mustahabbi daidai alqara'in da ke akwai. Nan bijirwa ce, kawai tayawa ne sama ga ciniki. Ai ciniki ne kuna. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Ciniki sama kina sai, kasai kuna sai, duwatsu kuna ima wannan amana.
Allah ce fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi saboda zaɓi Allah ba su yi zaɓi, suka ce Allah ba mu iyawa. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron su kasa ɗauka wannan amana, Allah azabta da su. Wa hamalaha al-insan, mutum ya ce shi ya je ya gani na iyawa. Amma me yasa Allah ta'ala ce wa kana al-insanu ajula, kuma ko da mutum dan wuta taya ne, me yasa a cikin lissafin nan gaba ɗaya ba suna ne? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, ba a ce wal insan ba. To me kaso da shi? Sannan ka dibe su uku ɗin nan gaba ɗaya duk sun yi shi ƙarfi. Wa banayna fawqakum sab'an shidada wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Game da mutum, wa khuliqa al insanu da'ifa. To wa'annan wa'in suka yi shi ƙarfi, Allah ce fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan. Sai shi wanda ba a taya da shi ba, ba a kaso da shi ba, sai ce shi ya je ya gani na iyawa. Me kai shiga wannan? Innahu kana zaluman jahula. Duk inda ka gan shi cikin bala'i, jahilci ne da zalunci ne, ko nashi ko na wani ne. Jama'a mun ga wannan? To Allah subhanahu ta'ala da ya halicci mutum da aljani domin kada tashi da bauta, shi menene babban manufa? Kakkaɓe mutum daga jahilci ne da zalunci ne. Daga nan sai tauhidul asma'i was sifat yazo. Kila su ɗauka cewa tauhidul uluhiyya shi ya biyo baya. A'a, tauhidul asma'i was sifat shi ya biyo baya. Kun gani, mutum bai ikirari game da lamarin ci da sha da ɗaukan nauyi in ba gaskiya gani ƙasa ba. An jarce shi da wannan, mun gani tun daga tarihin mutuntaka. Ci da sha, ko yanzu kan matsa mai sai ka ce wallahi ko shi ka ci da ni. Yaro ma sai ka ce jiya matsa mai ko shi ka ci da ni. To ka gani, kaga shari'an nan, yi kaza ba kaza, in ba kai kaza ba in ma kaza, in kai kaza in ma kaza. Wallahi ga jayayyan mutum da jahilci ne da zalunci ne, wallahi Allah matsa mai bai ci da shi ba sai ce mai haka nan. To yamma ciyat me Yahuda sun kace? Wa qalat al yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah ce kuma Yahuda suka ce hannayen Allah guda biyu kwangagi ne cikin huya bayat cikin shi ka bayar fa. Mutum ga ɗabi'a ta bancin da Allah shi ya dame rububiyya, wallahi duk aka zo da shari'a aka ce yi kaza ba kaza, sai ya ce waya za a matsa mutum shi ka ci da ni, ji a matsa min ka shi ka ci da ni. Shi ne sa ƙarshen matsala ta yi in ka ja ce wallahi ko shi ka ci da ni, wato yana ya kai ƙarshen abun da ya ganin shi ne mahi kima. Saboda mutum game da ci, duk abun da ya ci shi saboda cin ne. To duk me kamu nan? Allah ci ga annabi Adam ya ci, ya ci. Aka fahimci matsalar. Shi yasa duk littafan Allah cikin watan azumi Allah saukar da su. Watan yunwa. Saboda kun ga barin ci, kun ga barin sha'awar mata, shine mahi girman abin da mutum zai iya gwadi ga Allah subhanahu wataala, Allah na miƙa waya zuwa gare ka. To me yasa tauhidul asma'i was sifat zai biyu baya? Ku diba da kyau ƴan uwa. Muna magana ne game da at-talazum da ke akwai tsakanin uku ɗin nan. Ana cewa saƙon Allah na farko da aka fara yi shine mi? Aka ce girman kai ko mi? Aka ce hasada. Aka ce hasada. Wai menene zunubi na farko da aka fara saba ma Allah da shi? Wasu na cewa ko girman kai, wasu na cewa ko hasada. Amma ku diba da kyau ƴan uwa. Lokacin da muka yi wannan hukunci mun kamo daga tsakiya ne. Ga asali kafin mutum ya wata ɗabi'a, dole sai wani abu ya bijiro mai cikin zuciya da zai nuna mai yayi ta. Ai ko saba ma Allah za ka yi ba sai wasu wasu ya gabata ba da shedan ko na mutane ko na aljanu ba. Diba da kyau gani, kahin ka yi mugun aiki dole sai wani abu ya gabata da sanadiyya tai za ka yi mugun aikin. Shedan ya sama wasu wasi, daga nan ka yi mugun aiki.
Ashe lokacin da muke magana game da mugun aiki, mun ka kamo daga bayyana ta tsakiya, mun ka kamo, domin daga mugun aiki sai sakamakon mugun aiki. To amma menene ya motsa mutum ga zuciya har yayi mugun aiki? Nan magana al-asma wa sifat. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ce ma mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam, me yasa sun kai? Da Iblis ya ƙi, me yasa ya ƙi? Ai kun ga misali mun ka ce Iblis ya ƙi sujuda, mun faɗi mugun aikin da ya ne ko? To amma me yasa ya ƙi? In kan so gano me yasa ya ƙi, sannan su me yasa sun kai, tabbatar da tauhidul asma'i wa sifati ne da gare su da kore shi da Iblis yayi. Misali, da suka ji labarin sanya Annabi Adam, wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ibn Kasir ce qauman yakhlufu ba'dhum ba'dha qarnan ba'da qarnin wa jilan ba'da jil. Wato zan sanya wani ba halifan Allah ba, da za a ce wani zai zo a matsayin ai halifan Allah ne, shi ma yana kashe ana rayawa. Mutane ne Allah zai sanya bisa bayan ƙasa, da wasu za su mai gurbin wasu, wasu na mutuwa, wasu na haifuwa. Mi mala'iku suka ce? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kun ga waɗannan maganganu guda biyu, Allah bai ce ƙarya suka yi ba. Ya ce ƙarya suka yi? Bai ce ƙarya suka yi ba. Kuma hasali ma duk abin suka yi sai da ya faru. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Shi ba ai ba? Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. يا كشي كوبي كشي با. ويسفك الدماء يا تبت كوبي تبت با. فأصبح من الخاسرين. Duk abin suka ce ya faru. Su kuma su asuwa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Jama'a gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, gaskiya ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, gaskiya ne. Mi Allah ce? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shi ce ilimin Allah bai cikin sifofin Allah? Bai ciki? Yana ciki. Kun ga magana ilimi magana sifa Allah ko? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah bai da jarabawa. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. منني الأسماء وصفات إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu me yasa mala'iku sun ka saki ko da ma ba su yi musu ba, ba su yi jayayya ba, su dai suna gani, amma kun sun san Allah subhanahu wataala shi ya game komai ta ɓangaren ilimi. Da aka zo ga Iblis ya ce lokacin da bai sujuda ba, Allah ya tambaye, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Sai Allah ce mi hana ka baka sujuda dan umurce ka ba? Qala ana khairun min, sai ce ni as-sama gare cikin alkhairi. Yan uwa, me yasa aka ce ai ma Annabi Adam sujuda? Ba ya shige gaba cikin ilimi ba? Allah ya bashi ilimin da bai ba mala'iku ba. Akan haka Allah ce a girmama shi, a darajar tashi ba. Shi Iblis bai nan ciki? An ce ba da shi ba. Ko gada ka cewa to ai shi ai mala'iku an kace shi bai cikin mala'iku. Shedan ya hika shedana. Wallahi da san haka da ya kawo wannan a matsayin hujja. Shedan ya hi kowa shedana. Da ya san ba da shi cikin umarnin ba, da ya ce to ai ba da ni ba, mala'iku an kace. Amma kaga sai kawon dalili can daban, ba wannan magana ba. Yan uwa, mi shedan ya musu? Allah ya ce wani shine mahi alkhairi, sai shedan ya ce a ni nihi. Mi Iblis ya musunta? Ku ce mai ilimin Allah. To wannan shine sako na farko da an kai ma Allah, musun sunaye ne da sifofi ne. Duk wanda ka ji yayi jayayya da Allah sai da ya musu sunayen Allah da sifofin Allah, sannan ya jayayya da Allah. Wannan shine zunubi na farko. Saboda kahin dukka bi Allah sai ka yarda da wannan tauhidin na al-asma wa sifat. Daga cikin ka yarda da ilimi ne, daga nan iya ce kaza baka cewa ba haka ba, iya ce ba haka ba baka cewa haka ne. Amma ka diba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce kaza, sai su ce ai ba haka ba. Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, shin ku ne sama cikin ilimi ko Allah? Musun sunan Allah da sifofin Allah shi a tushen kowane sabon Allah. Shi na sa wannan matsala ta suna da sifofin Allah, tauhidinta shi a tsira. Ba mai tsira duniya sai bisa ga wannan asasi. Idan da jira ya zo, ai wannan ita ce jarabawa. A lokaci ne?
To kamar da muka ce da yau, insha Allah mun zo ne don mu ga wannan masallaci, kuma sannan mu ce wani abu a matsayin matashiya insha Allah. Amma bari rufe da wannan a gurguje. Tauhidul asma'i wa sifat, da shi an ka buɗe, da shi an kai tsakiya, da shi an ka rufe, kuma da shi za a rufe can kiyama, saboda shi ne asasin komai. Kun ga da Iblis sai da ya musu ilimin Allah, sannan saba mummunan Allah, yana ganin shi ya kamata a musu juda. Kun fahimci ko? Idan Dajjal ya zo zai ce shi ya Allah. In dan a tauhidul rububiyya sai ka bi shi, domin duk abin da shahi rububiyya za ka ga Allah ya lamunce mai, ya ce sama ta yi ruwa, ya kashe wani ya tada shi. Mun fashe ko? Amma me zai faru? Ijiya guda gare shi, ko Allah ba ijiya guda gare shi ba. Manzo Allah ce ba a taba aiko ne ba annabi ba sai da ya jama jama'a ta ko ne game da wannan Dajjal mai ijiya guda. Jama'a, da mi za mu kare lagun Dajjal? Zai zo ce shi Allah, amma kuma ijiya guda gare. Tauhid ne wannan? Al-asma wa sifat. Kun gani ko? Indan rububiyya a zaka bi shi, zaka ce ai bai da kai Allah ba, ai Allah shi karon sama, sai sama ruwa, sai ta yi ruwa. Ai bai da kai Allah ba, Allah shi haka kashewa, sai ce yanzu inda kashe kanta da kai kana imani ni ne Allah, sai ya kashe ka, ya tsaga ka biyu. Manzo sallallahu ce ya bi tsakiyar ka don ya nuna mu kowa cewa ka rabu, sannan ya dawo ya ce tashi, kuma sai ka tashi. Daga sai ka ce to shikenan, yanzu kai da kenan. Amma me zai faru? Manzo sallallahu ce ni zan ga muku wani abu, babu wani ba annabi da ya ga ma jama'a ta yi shi game da Dajjal. Ku sani ijiya guda gare ku, sani ubangijin ku ba ijiya guda gare shi ba. Menene ne? Ku ce al asma wa sifat. Sannan gobe kiyama, kun gani nan ne, gobe kiyama Allah zai sa ayi shela, ayi kuwa kowa ya bi abin da ka bauta mawa. Wani bi mata ta yi a ga ce ai baka masa juda ba. Duk wanda ya halasta ma haram kabbi, ya haramta ma halas kai yadda ka bauta mai. Jama'a, sai abin mumine da munafukai a ce me kuke jira? Sai su ce ai muna jiran Allah ne. An ce kowa bi abin da ka bauta, ce to in kun gaishe kuna gane shi. Sai Allah ya zo musu ba akan siffar da suka san shi aka tana duniya ba. Tauhid ne al asma wa sifat. Sai su ce a ba kai ba ne, hada makanuna hatta ya'tiyana rabbuna, mu muna nan sai ubangijinmu ya zo. Daga nan sai Allah ya zo musu akan siffar da akan ta suka san shi na duniya. Jama'a, menene? Ku ce mai al asma wa sifat. To shi a tushe, duk wanda ya bi Allah sai da ya yarda da Allah cikin sunaye ne da sifofi ne. Daga cikin sunayen nashi da sifofin nashi akwai cewa al'alim ne, daga cikin sifofi ne akwai al'ilm. Daga nan iya kafa doka ba ka cata ka tayi daidai tashi ko taka tashi tashi bi kai za ka yi, don ka san baka sani ba, shi sani. Mun fice nan ko? To kun ji alaka ta biyu, baka musun uluhi a wannan rububiyya tai, don kai ma wani ɓangare ne nata. Amma a nan an shigo wata marhala a inda an nemi ka yadda, ko baka yadda ba haka abun yake, amma an nemi ka yadda domin shi a tsira gare ka. Domin tauhidi ba shine ka kadaita Allah ba kawai, don Allah guda ne ko da ma cewa an kai kadaita shi a cikin abun da yake bantai, amma ba cewa an kai da Allah guda ba ne, don in mun ce Allah miliyan ne, wannan bai cuta ma Allah subhanahu wataala. Allah guda ne, amma tauhidi shine yaddaka cewa shi kadai yake a cikin abun da yake bantai, da kuma ka yi aiki daidai abun da wannan ka hukuntuwa. Wanda insha Allah idan muka shiga wannan karatu gadan gadan za mu ji cewa hatta da zagaya a bayan gari duk wani yanki ne tauhidi, kuma tauhidi ba cikin rayuwa yake ba, shi a rayuwa gaba ɗaya. To wannan kenan, saboda lokaci da kuma cewa zuwa mun kai mu ga wannan masallaci a tashin farko, sannan kuma wato mu ga jama'a, mu gaisa, kuma sannan mu ji cewa ga shahidan mu. Insha Allah za mu tsaya bakin nan niyya. Yadda karatu mu zai kasance shine za mu yada da projector, domin da wanda adalci jahi da wanda bai jahi kowa ya gani, sannan tare da zubo muhimman darussa a cikin kanu alƙalumma, don ya kasance ƙarshe mu tashi da romun karatu. Ina fatan bai wannan. To subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.